Fir'auna ya ce faqala ana rabbukum al'ala. Fir'auna ya faɗi wannan magana ne ba da yaren Larabci ba, ya faɗe ta ne da yaren su na Kibɗi. Amma Allah da ke manzan Allah balarabe ne, sai aka mai wannan abin ta hanyar Larabci aka bashi. To muka ɗauki Alƙur'ani, akwai hikayen Maryamu, akwai hikayen su mutanen Fir'auna, akwai hikayen Annabi Isa, akwai hikayen mutanen Khidir. Duk irin wannan hikayoyi wanda ya faru a baya Allah ke ba mu labar, amma asalin hikayen su ba maganganun Allah ba ne, asalin maganganun annabi ne. Su da manzo Allah balarabe ne. To idan ko haka ne, kamar misalin Annabi Nuhu yana cewa rabbi gifili wal walidayya. Wannan kalmar rabbi gifili wal walidayya, Annabi Nuhu ya faɗe ta ne, sai Allah ke hikayen to manzo Allah ga abin da Nuhu ya ce. Kina asalin maganar Nuhu ne. Kenan abin da ake magana a nan shine, ni tambaya ta ɗaya ce kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi wannan Alqur'ani, ya karanta musu abin ne kawai ya ba su je su ta kowane ta ba da kalashin shi, ko a sai da ya nuna musu in sallah ce sai da ya nuna musu, in azumi ne sai da ya nuna musu da sharuɗoɗinsa, in sauran mu'amala ne sai da ya nuna musu a aikace da maganance, da aka ce kullun nasu husna wa kunta fazzan galizan qalbi la faddu min hawlika. Duk irin wannan ayoyi din ya annabi nuna. Don ba zai yi in ce ni yanzu na ɗauki Alƙur'ani dan ina jin Larabci kaɗai in shiga in ba da kalin na ga dama da shi ba. A'a, ya abin yake, ya aka mun bayanin wannan abu. Ni ina son malam ya fahimci wannan guda ɗaya ba. Na sake faɗa wannan, zan ƙara maimaitawa, babu wani littafi da za a iya kawo shi a yanzu a ce ga wani malami ya ce maka duk hadisan nan da aka rawaito su annabi ya faɗe su. Babu wani littafin kuma akwai ya kawo shi ko ƙwaya ɗin inda wani malamin hadisi ya ce duk hadisan nan da ake kawo su kaf ɗinsu annabi ya faɗe su. Babu littafin. In kuma akwai sai a kawo shi.
To nan kenan malama mun kusa ittifaki da shi, don shi kenan ya yarda rabi ƙarya ne. To saboda haka sauran abin da baka zudda ba mu shi ne muka ce duka ƙarya ne. Yanzu a cikin Alƙur'ani akwai wata aya ita ma wadda ake shakkata cewa ba magana Allah bace, kamar yadda a cikin hadisi ka yadda cikin hadisan nan akwai wanda ba na annabi ba ne. To cikin ayar Qur'ani fa akwai wata aya ita ma da ake shakkata wadda ba magana Allah bace. Fa wannan zai mu wuce akan bayanin nan, zan kawo bayanin da kace.
Alƙur'an da ke hannunmu, wani shi ke hannun dukkan al'ummar musulmin duniya, duka malaman duniya na musulunci sun yi da Ƙur'ani kalamun lahi, Ƙur'ani maganan Allah ce.
Akwai ƙarya ciki ko babu?
A'a malam, barin ƙari, kai haƙuri.
Na.
Ƙur'ani maganan Allah ne. Ku lura, duk wanda ya ɗauki harafi ɗaya daga cikin Alƙur'ani ya ce wannan harafin Allah da ya faɗi haka ƙarya ne magana, to ya zama kafiri.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kusan wannan ya zama kafiri.
Gaskiya ne.
Amma abin da ke so a fahimta shi ne, abin da ke so a fahimta shi ne, manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam kina na ta wannan magana, yayi masahabbai bayanin wannan Alƙur'ani yadda ya kamata, ya yi gama musu komi. Ku bani shi wannan da siyasar da ya zo a baya, shekaru ɗaruruwa da suka wuce bayan manzan Allah aka fara rubuce-rubuce. Don baka ga in baka fanto tun daga can ba, to dole kai kwandam ɗin hadisai. Amma ka gano tun daga can ba ka kwandam ɗin hadisai duka ba.
Na'am.
Fahimci wannan magana.
Na'am.
Yanzu manzo Allah ya ga musabai gaba ɗaya Alqur'ani, ya musu a aikace, ya musu a maganance. Har Aisha take cewa, Aisha matan manzan Allah ta cewa da ake tambata yaya halayen manzan Allah, ta ce khuluquhu khuluquhul Qur'an.
Na'am.
Ɗabi'un manzan Allah ɗabi'un shi gaba ɗaya Qur'ani.
Ba Buhari ba.
A'a.
Na'am.
To idan ya kasance haka, kuma mun tabbatar cewa lalle annabin nan ya yi gwada musu da ake sallah, ya gwada musu da ake azumi, ya musu aikace, ya kuma ni tambaya ta ɗaya ce ta saboda Allah, saboda Allah nake magana nan shine, shin akramaka Allah, yayin da Jibril ya so koma ya kawo wahayi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai manzan Allah ya zo ya kanta musu abin da ya kowa ya je ya tabbata kalan shi tunda ya sun yi Larabci, ko ya musu bayani ya
A'a. A'a, yayi bayani, manzo Allah yayi bayani, wa ma huwa ala al-ghaibi.
وما هو على الغيب بضنين.
Wa ma huwa ala al-ghaibi, shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da gaibin da ake kawo shi na Qur'ani, dan baka san an kawo ba, bi ne shi ba mai rowa ba ne. Duk abin da aka faɗi yayi bayanin shi dalla dalla. Shine ayar da ka jama bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Kaji, wa anzalna ilayka zikra, an saukan ma da wannan Alqur'ani. To me dalili? Ga lamu ta'lil fa.
Ya ce litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane. To me za ka bayyana masu? Ma nuzila ilaihim, abun nan da aka saukan masu. Ashe ba Buhari zai bayyana ba, ba zai bayyana Muslim ba, ba zai bayyana wadda ba. Saboda haka Annabi Muhammad ya zo ya bayyana Alkur'ani ne. Amma yanzu akwai magana da kake bijirowa cewa in za a faɗi hadisi, ka a faɗi Buhari ko Muslim ko wadda, ana magana zallan hadisi ne, dan waɗannan ka ce sunaye ne. Haka ne bayanin malam?
Sosai.
Cewa magana a ce Buhari ko Muslim, ba a ce duka abin da ke ciki gaskiya ba ne, don wannan sunayen mutane ne. Saboda haka abin da ya kamata a kalli shi hadisin, ka a kalli waɗannan sabon na sunaye. Shi ne abin da kake nuna mana.
Sosai.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa. To yanzu idan ina so in ga hadisi, yaya zan yi in gan shi? Kau na ki ɗaukar Buhari, na ki ɗaukar Muslim, na ki ɗaukar Muwadda, ina cikin yawo zan ga hadisi kan kwana, mu haɗu da shi mu gaisa, ya ce man ni ne hadisi. In kai man iyaka da Buhari, kai man iyaka da Muslim, kamar yanzu in ce ne kai imani da ayoyin Qur'ani, amma na hana ka kai magana kalmar sunan Qur'ani, na hana ka ɗauko littafin ka buɗa, ya za ka gano Qur'anin nan? Shi wa addini ba wala wala bace. Dan a lokacin da ka ce man in yi imani da hadisi, dole sai ka gaya man inda zan gan shi. To yanzu aka maka Allahu, gaya man yadda zan yi in gane hadisan nan in ta aiki da su, tun da dai sunayen nan ka ce ba zai yi a ce duka gaskiya ba ne. Saboda haka sabon ne na sunaye su Buhari sun don ina son malam ya ce to a wuce magana umarnin nan, shi umarnin nan ba shi. Shi kenan sai mu yanke magana umarni. An tambayi malam umarnin a karanta Buhari ko Muslim ko wadda, umarnin nan ba shi. To mu wuce wannan kalmar. In ka ce ba umarnin na ma alƙawarin ba za mu karanta da wannan magana ba, sai wannan magana ta batun to ya zan yi ni in ga hadisi na.
Malam ya ce na wuce umarni, ba na wuce umarni ba ne. Abin da nake nufi da wuce umarni shine idan ya kasance tabbas manzan Allah ya ma sahabbai ƙarin bayanin Qur'ani, kamar da malam shi ma zai iya yin tafsiri a yanzu, ana tafsiri ma mutane ƙarin bayani da sharhinsa. Bambanci kawai malam ya ƙarin bayani, wancan an yi ƙarin bayani, an yi ƙarin daga baya wasu ka rubuta, shi kuma malam zai yi ƙarin bayani, ya ƙarin bayani, babu wanda ya rubuta. Shine kawai bambanci.
Haka.
To idan wannan shine bambanci, to sai mu dawo mu ce malam abin da nake so malam ya kusan ya taɓa wurin kuma haka ne. Idan na ce wa malam Buhari, Muslim, Ibn Majah, Tirmidhi, a wajen malam waɗannan su ne hadisan annabi.
Nan na gansu, nan na gansu malam, gaskiya ka faɗi.
Ina Ina zuwa, ya haƙuri malam, ya haƙuri malam.
Wallahi nan na gansu.
Malam ya gansu a ciki, za ka ce nan ya gansu. Kama an tambayi malam shine Bukhari ya ce wannan maganganun nawa ne? Buhari bai faɗi haka ba, Muslim bai faɗi haka ba.
Ya dai ce sahihai ne duk abin da ya ce sahihul Bukhari.
Ina zuwa.
Na'am.
Ina zuwa. Aka nauka Allah kalmar sahih Bukhari, in aka ɗauki tarihi, Imam Bukhari bai sa sunan shi sahih Bukhari ba. A jami'in tarihi yadda abin yake, sunan tarihin sahih Bukhari Jami'ul Masanid li Ahadith Rasul, ba sahih Bukhari ba. Asalin sunan kin daga baya wasu ka canza wannan sunan kamar yadda shi sahih Bukhari. To don haka sai mu ce idan Buhari shi kanshi ya ce na naƙalanto, inda malam ya dubi su Imam Buhari, su Muslim, su in da su Tirmidhi, su Nasa'i, malam ya duba da idan basira, to ina jin malam ya kamata malam musu adalci ne. Wani irin adalci ya musu? Imam Buhari bai cewa, Imam Buhari bai cewa annabi ya gaya mu.
Na'am.
Me yake cewa? Haddasani fulan an fulan an fulan an fulan an fulan an fulan, har ya kai ga sahabi, har ya kai ga qala Rasulullahi.
Haka.
To ka kenan zaka wa Buhari adalci, Buhari bai ce wannan maganan wai tashi bace, cewa ya ji daga wani, wani ma ya bashi labari, wani ma ya har ya kai ga annabi. To ya rige kai a yanzu, ya rige zaka malaman da suka taso don su yi adalci suka ce to akwai hanyoyin da za a tantance hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba, hadisin ne kamata a ansa da wanda bai kamata a ansa ba, da hadisi na kada da aka kawo wannan hanyoyin. Duk da me aka kawo wannan hanyoyin? Saboda kasancewa hadisai da daman gaske wasu an rubuta su ne ba su inganta daga annabi ba.
Haka.
To amma yanzu idan ma ne ya so da waɗannan hadisan da aka samu, so da waɗannan ma ne ya kwandin ɗin hadisi kam ya ce babu hadisin annabi ko ɗaya, sai mu tambayi malam, to bayan Qur'ani, Qur'ani magana Allah, ina magana annabi kuma?
Haka. To a taƙaice, kamar yanzu yadda nake so malam ya min bayani, ya yi min bayani cewa su waɗannan hadisai Buhari bai ce annabi ya ce ba, sai ya ce wane na an so daga wane, na an so daga wane. Addini sai an sa mutum.
Kan Buhari kai magana da sauran malamai, amma mu tsaya kan Buhari. Shin Buhari wa ya sa shi ya yi wannan rubutun? Wa ya ba shi umarni? Ina aka ce mashi rubuta? Annabi ya sa shi ko Allah? Na farko annabi ake koyi da shi. Wasabiquna al-awwaluna min al
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Haka kamar yadda Allah ya ce ai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Sannan wajibi ne duk musulmin da zai yi addini, in bai yi koyi da annabi ba, addinin ya tashi kwandam. Shin da Allah da annabi akwai inda suka ce Buhari ya rubuta Buhari?
Idan da malam ya kan tarihin Buhari ma bai tambaye ni haka ba. Idan da malam ya kan tarihin Buhari bai tambaye ni ba. Saboda an haifi Buhari bayan mutum annabi ne da shekara ɗaruruwa. To saboda haka abin da nake so malam shine ɗaya, abu ne mai sauƙi kuma simple ne. Kasancewan shin malam ya tabbatar mun cewa da annabi yana da wani maganganu da ayyuka baicin alkur'ani, su ne ƙarin bayani ga alkur'ani. To a banki malam, ina za mu samu waɗannan ƙarin bayani?
Yau wato ga wurin. To tun da duk wannan maganganu ka tsallake su, ka koma kan magana cewa shin Annabi Muhammad zai yi wata magana ya yi ƙari kan Qur'ani? Da ya yi ƙarin nan fa cikin maganar Allah, da sai dai mu ji tarihin an taɓa yin wani annabi amma Allah ya kama shi ya gama da shi. Walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
La akhadna minhu. Thumma laqata'na minhu. Allah ce walau taqawwala alaina ba'dal aqawil, Annabi Muhammad, da ka ƙara mana wani abu sashin wasu surutai bayan abun da aka muka aiko ka da shi, to la akhadna minhu bil yamin. Allah ce da sai mun sa dama mun kama ka, summa laqabana minhu alwatin, kuma mu yanke maka laka. Kuma duk irin son da mutane ke maka duniya, fama minkum min ahadin anhu hajizin, ba wani abu, ba wanda ya zo ya sa tsakani ya ce ba za a yi ma annabin haka ba. To mun yi imani annabi bai ƙara wani abu, don Allah ya ce da ya ƙara da an samu matsala. Kuma sai da aka yi da shi ya ƙara din, aka zo aka matsa mashi don ya ƙara, abun bai yi ba. Wa in kadu la yaftinunaka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Wa idan lattakhazuka. Yace
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
yaya za su kwashe?
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Akwai wanda zai tsaya mai?
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allah ce wa in kadu, ko da yake sun kusa, la yaftinunaka anil ladzi auhayna ilayka, sauran kaɗan su fitine ka akan sai ka kirkiro wani abu, litaftari alaina ghayrahu kenan, dan ka kirkiro mana wani abu wanda ba Qur'ani ba. Sun matsawa annabi sai ka kirkiro wani abu. Malam, Buhari Qur'ani ne ko wani shi?
To zan ba malam amsa, amma kafin ma ka amsa akan kalla ban in bi abubuwan da ka faɗi a baya yanzu.
Haka.
Malam yana nufin cewa maganan annabi zai na ƙarin bayani dangane da alkur'ani. Malam yana nufin kenan bayanan da annabi zai yi dangane da alkur'ani, ayyukan da annabi zai yi aikata dangane da alkur'ani, ƙari ne akan alkur'ani. Abin da malam yake nufi kenan. To ƙarin da manzon Allah zai na ƙarin bayani dangane da wata aya ko dangane da na aiki na ibada da aka ce a yi, to wannan ba wani alkur'ani ba, tare da alkur'anin yake.
Na'am, zai ƙara bayani ne kan ayoyi.
Kan ayoyi.
Na'am.
Ƙarin bayani kan ayoyi. Ƙarin bayani kan ayoyi. Don a yanzu misali in ana ganin annabi zai ƙari kan ayoyi ba, ma'ana in ce ƙari shine kai ƙarin bayani. Kamar yanzu ga malam gaban ka, malam zai iya faɗi muku wani abu, ka ce malam me ake nufi da haka?
Haka.
Dole malam na da haƙƙi ya ce bai abin da ake nufi kaza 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 kaza. Dole ne a babin ilimi, dole ne. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma haka da Allah ya bashi alqur'ani, ya zauna ya karantar da sahabbai inna alqur'ani, ya nuna musu aikin alqur'ani a sulukiyar su, ya nuna musu. Ni maganar da nake shine ƙwaya ɗaya fa har yanzu shine malam ya ce ni eh a'a, manzon Allah ya yi bayanin alqur'ani ko bai yi ba?
To, kenan in na fahimce ka, bayanin da annabi ke yi ba wani bayani ne yake yi daban ba, su wannan hadisan da ake magana yana yin bayani ne kan su ayoyin.
Iman.
In na fahimci malam ko yana so ya ce mana bayanin da ake cewa na hadisan nan, su hadisan ba ya zai yi wani bayani daban ba ne, zai yi bayani ne kan ayoyin don a gane su ko?
Bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi kan Alqur'ani da ayyuka, misali Allah ce aqimus salata liduluki shams, manzon Allah ya zo nuna musu a aikace ga yadda abin yake.
Na gane. Na gane kenan.
Ina zuwa.
Na'am.
Wa qulu lin nas husna. Manzon Allah zai ce musu ga maganganu ɗayi ba, ga maganganu wanda ba ɗayi ba.
Na'am.
Alhaji ashhurun ma'lumatu ya zo ce gashi gashi ya musu a aikace.
Na'am.
Ya nuna musu. To waɗannan su ne ake kira tafsirin Qur'an ko kuma bayanin Qur'an, wanda daga baya aka mai da su suna hadis, wanda wannan suna hadis ya biyo bayan yadda masu ruwaya suke rawaito a matsayin cewa haddasana haddasana, haka aka mai da sunan hadis, amma asalin sunan shi shi tafsilul Qur'an au bayanul Qur'an.
Na'am, kenan yanzu in na fahimta, su hadisan nan suna ƙara bayani ne kan ayoyi.
Sosai kuwa.
Ko sukan ƙara bayani kan ayoyi, ba wani bayani ba ne daban.
Ba wani bayani ne.
To mun buɗe wannan shafin na tattaunawa kan su hadisan, yadda za mu gane yadda suke bayyana. Kuma tattaunawan nan mun buɗe ta ne ni dai har ƙarshen rayuwata. Za mu faro su littattafan, kowane hadisi mu ga wace aya ya bayani kanta. Shikenan, tunda shi hadisin yana bayanin aya ne, ba wani hadisi ba wani bayani ba ne daban. Saboda haka za mu fara da littattafan nan, za mu faro tun daga kan Muwaɗɗa, shine yanzu littafin da za a iya ɗauka a buɗa, zuwa Buhari, zuwa Muslim, zuwa Turmuzi. Za mu fara har ƙarshen rayuwa ta. Ranar duk da aka samu dama za a zanna a yi bayanin hadisi, kowane hadisi a ɗauko shi a gwada wannan hadisin ya fasara aya kaza. Yanzu a wannan zaman za mu fara da hadisai guda biyar, a ji wane aya suka yi ma bayani. Na farko akwai hadisi da malam nasa ya karanta shi, Biharul Anwar, a cikin Biharul Anwar, wanda yake cewa inna Allah ta'ala lamma arada an yakhluqa nafsahu, an Abi Hurairah, wanda aka samu daga Abi Hurairah, ce inna Allah lamma arada an yakhluqa nafsahu khalaqa al-kaila fa ajraha hatta araqat thumma khalaqa nafsahu min zalika al-iraq. Cewa Allah lokacin da ya tashi halitta kanshi, to sai ya halicci wani doki, sai ya sa dokin yayi gudu, dokin sai da ya gumi, sai ya ɗebi gumin, sai ya halicci kanshi.
Shi Allah
Na farko dole Allah dai a nan sai ya zama biyu,
wanda ake
saboda akwai farko wancan wanda ya dokin, wanda can ya yi dokin nan dai tukun, da ya dokin sai ya zo ya halicci dokin, ya halicci kanshi da wannan gumin dokin. Da haka wannan hadisin za mu gano wace aya ya fassara. Ni na dai san wanda ya karyata. Qul huwallahu.
Qul huwallahu ahad.
Allah ɗaya ne.
Allahu samad.
Shine ya karyata wannan. Kuma a misalta Allah da wani gumi ko wani abu, ya ce laisa kamithlihi.
Laysa kamithlihi shay.
Shi Allah ba a kwatanta shi da komi. Allahu khaliqu kulli.
Allahu khaliqu kulli shay.
Allah shi ya komi da komi.
Na'am.
Har dokin. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Ba sa fama game da.
Na'am.
Ɗaya kenan. Hadisi na biyu sai hadisin nan na Abi Nu'aym na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4000. Shi wancan hadisin ban ba da na Biharul Anwar, ban ba da wuri ba. Ya kamata duk hadisin da zan faɗi in faɗi inda za a same shi, ko ba haka ba? Na Biharul Anwar wanda Abi Hurairah ya ruwaito, zaka same shi a cikin bracket lamba 22 da 217. Sannan sai wannan wanda aka ce manzon Allah ya tafi tare da sahabbai, wannan na Sahihul Bukhari kenan, wanda ya je wani wuri ya bar sahabbai wani wuri, ya je gidan wata mata, aka kai shi gidan wata mata, aka kawo ko a karanta lafazin hadisin.
A bashi ya ba da ansa hadisin da hadisi guda Hadisi guda in aka yi ya ba da ansa.
Na farkon? To shi kenan yayi.
Haka ne kawai.
Ƙwarai kuwa.
Na gode malam da ya kawo wannan hadisin da kyau, amma inda malam ya bi maganganun da nake masa, in an ci malama ya kawo hadisin nan ba zai kawo shi ba.
Haka dole in kawo shi.
Domin abin da ake magana a nan shi, yanzu ga malam ya kawo wannan hadisin, wala'ala inda zan iya ƙoƙarin in tambayi malam mai malaman hadisi suka ce game da wannan hadisin, mai malam zai ce?
To sun karyata shi kenan.
A.
In sun karyata shi mun yi ittifaki. Ai.
Yanzu ni na kawo hadisin, shi hadisin nan gaskiya ne ko ƙarya? In ka ce ƙarya ne, mu ma da ƙaryatawa sai mu wuce gaba a ɗauko wani. Ha?
To ku lura.
Ina wani wahala abinda ba wuya kawai.
Akram kallahu.
Na'am.
A baya wal na faɗo ta magana, malam bai fahimci maganan ba.
Na fahimce ta fa.
Cewa shine babu malamin da ya ce in a samu hadisi ya saba ma ƙarar zahirin aya a ɗauki hadisi. Ana faɗi wannan magana.
Na'am.
Shi wannan.
Na faɗi wannan magana.
Na'am.
To tunda na faɗi wannan magana, kuma na ce ba dukkan hadisan nan ne suke maganganun annabi ba.
Ba duka suke fasara aya ba.
Kuma na ce idan waɗannan hadisan suka zo, kana da ma'aunai, akwai ma'auni na istilahi, akwai ma'auni zahiri na alƙur'ani.
Na'am. Kana da ikon kenan, ina afwan, kana da ikon in ka ga hadisi kenan ka tsaya ka auna, ka ga dama ka yadda, ka ga dama ka karyata. To ita aya fa?
Ina akram kallah.
Na'am, cika.
Ya ba akram kallah, ya haƙuri. Na farko, wannan hadisin da malam ya kawo shi, wannan gabaki ɗaya hadisi ne na ashabul mushabbaha wanda suka kawo shi tun a farkon ƙarin da wajen shida da wani abu, ƙarnin shekara 6 da wani abu, 600 da wani abu, saboda su siffanta Allah da su irin siffofi na mushabbaha. Malamai suka taɓa kan cewa wannan hadisin da malam ya kawo shi gaba ɗayan shi bai da ma'ana, ba inda yake face saɓawa Allah da ba Allah siffofin da bai kamata ya ba su ba.
Alhamdulillah.
To kaga yanzu a nan misali, malam ba zai kafa wannan hujja a matsayin cewa hadisi gaba ɗayansu ba daidai ba ne, saboda wannan ya ga wannan hadisi. Sannan idan akwai hadisai kamar guda 5,000, zai yi wa cikin 5,000 ɗin da na samu ƙwaya ko da 1,000 na samu in ce dukkaninsu ba daidai, ba gaskiya ba ne. So in ne haka na sa tsarin da Allah kansa yake bi cikin alƙur'ani wajen magana da mutane.
Kenan yanzu dai shi wannan hadisin ƙarya ne ko gaskiya ne?
A'a, akan kala wannan hadisin na ga maka lokacin da ya faru.
Eh, ƙarya ne.
Na ga maka cewa an ci gaba ɗaya malamai sun baka cewa wannan hadisin ƙirƙiro shi ne aka yi don asba Allah su faye.
Ƙarya ne.
Dan ba Allah su
Ƙarya ne.
Ba gaskiya ba ne.
Shi wannan hadisin ƙarya ne ko gaskiya? Ka ce wannan ƙarya ne, sai mu ci gaba. Adalci kenan.
Barka da aka nuna. A nan ba magana in na ce maka misali, so ina magana nan, ina jin kamar irin da Hausawa. Idan aka ce abu ba gaskiya ba ne, kenan me mani shi?
Ƙarya ne. To alhamdulillah, shi kenan, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Ya yi ta wannan.
To na.